Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Tun wannan sako za ku je jam'iyyar APC mai mulki ta zaɓi ranar 24 ga watan Yuli na 2025 a matsayin ranar da za a gudanar da taron kwamitin zantarwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. APC mai mulki a Najeriya ta sanya ranar 24 ga watan Yuli na 2025 domin gudanar da taron kwamitin zantarwa na ƙasa a na jam'iyyar. Jam'iyyar APC ta tabbatar da cewa a wannan taro za a zaɓi cikakken shugabannin jam'iyyar wadda zai maye gurbin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Leadership ta tattaro cewa APC ta yanke wannan hukuncin ne a taron kwamitin gudanarwa wadda ya gudana ƙarƙashin jagorancin riko na Ali Dolari. Wannan dai shine karo na farko da APC ta gudanar taron NWC tun bayan saukar Abdullahi Umar Ganduje daga matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Ali Dolari, mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa Arewa, ya karɓi ragamar APC a matsayin shugaban ta na riko bayan murabus ɗin Ganduje da ya yi. Yayin da yake jawabi ga manema labarai, mataimakin sakataren jam'iyyar ya ce taron NEC zai baiwa jam'iyyar daman zaɓar sabon shugaba na ƙasa. Ya bayyana cewa an riga an aike da takardar sanarwa ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC dangane da shirin gudanar da taron. Duk abin da muka yi yanzu, har da tabbatar da mukaddashin shugaban jam'iyyar, sai an samu amincewar NEC. Idan a lokacin taron NEC aka zaɓi sabon shugaban jam'iyya, za mu tarbe shi sannan mu jira babban taron jam'iyyar wadda za a zaɓi sabbin shugabanni. Ya kara da cewa APC ta tattauna kan batun shirya gudanar da zaɓukan cike gurbi a wasu jihohi wadda hukumar INEC ta shirya gudanarwa, kamar yadda Premium Times ta rawaito. Hakan kuma ya bayyana cewa INEC a matsayin koli mai iko yanke shawara kan abubuwa da suka shafi jam'iyyar a cikin gida. A cewar sa, NEC zai tattauna kan muhimman batutuwa a taro mai zuwa, ciki har da zaɓen sabbin shugabanni, sake fasalin cikin gida da kuma shirin jam'iyyar na tunkarar babban zaɓen 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.